To fa jam'iyyar APC ta ƙara shigar da Abba Kabir Yusuf wato ƙara, ƙara ta uku kenan, wato ƙara a kan ƙara. Wani sabon appeal da jam'iyyar APC ta ƙara shigarwa tun bayan da Abba Kabir ya sake ɗaukaka ƙara a kotun ƙoli. To ita ma jam'iyyar NNP, wato jam'iyyar APC, ta ƙara miƙa ƙara a kan ƙara. Wannan dai kuma ya ɗaure mutane kai. An yi mamakin wannan sabon appeal da wato jam'iyyar APC ta gabatar da shi. Wannan dai wato ainihin wannan appeal da jam'iyyar APC ta gabatar da shi, an yi mamakin sa a wannan lokaci. Sai dai kuma Abba Kabir Yusuf tuni shi dama ake magana cewa ya ce bai amince da wannan ƙara ba, ai wato bai amince da wannan ainihin hukunci da kotun ɗaukaka ƙara ta ɗauka ba, inda yake mai cewa wato bai gamsu da shi wato 100% ba, inda yake mai imanin cewa zai je ya sake ɗaukaka wata ƙara. To amma sai dai abin da zai bada mamaki shine tuni jam'iyyar APC ta riga malam masallaci, inda ita ma ta ƙara shigar da Abba Kabir ƙara, inda aka shigar da wato appeal kan appeal, inda take mai zargin wato Abba Kabir Yusuf akan abubuwan da take magana cewa a fannin abin da ya shahi ƙuri'u da sauran kuma wasu wato ƙararraki. Tuni dai ake tunanin cewa wannan abu da ke faruwa tambihi ne kawai za a je akan kotun ƙoli. Tuni dai 'yan Kwankwasiyya ko kuma wasu daga cikin 'yan Kwankwasiyya suka tahi inda suke magana akan cewa za su je su shigar da wata ƙara wato a gaban kotu, inda suke magana akan cewa tuni dai su suka yi wannan maganan na cewa za su je su shigar da wannan ƙara ne ba don komai ba sai don a bi masa haƙƙinsa. Ko a wancan lokacin an yi magana a fannin abin da ya shafi wato inda suke magana akan cewa za su ɗaukaka wannan ƙara. Sai dai kuma tuni aka ji su inda suka je wato ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya, inda suke magana cewa da su shigo cikin wannan lamari, inda suke cewa ba a yi musu adalci a wannan shari'ar ba, inda suke mai ƙalubalantar wato ainihin alƙalin da ya fara yanke hukunci, inda suke mai zargin cewa a wannan shari'a wato babu adalci. Sai dai lauyan APC tuni ya hito ya yi ƙarin bayani, ya ce duk inda za su je babban abin da za a yi amfani da shi shine hujja. Saboda haka wannan abu bai tada masa hankali ba, kuma babu abin da yake faruwa a yanzu illa kamar yadda ba su so, wato shari'a ce dai za a ci gaba da yin ta, kuma kamar yadda suka ɗaukaka ƙara, haka zalika yadda suka yi rashin nasara a farko, haka za su yi rashin nasara a na biyu, kuma rashin nasara a na biyu da ta same su, to haka za su yi rashin nasara a ma na kotun ƙoli. Saboda haka su ba sa da wasu fargaba, domin kuwa tuni sun tara wasu hujjoji waɗanda za su ci gaba da kare kansu. Sai dai abin da ake so su gane shine sallama sun riga sun sallame su, kamar yadda alƙali wato kamar yadda ainihin lauyan jam'iyyar APC yake bayani, inda yake magana da kakkausan murya na cewa babu gudu babu ja da baya, kuma duk abin da suke tunanin zai faru wato shine dai zai faru, wato na rashin nasara. Saboda haka ya sani cewa Abba Kabir Yusuf ya tafi, ya tafi, babu sai dai su yi mashi baibai, domin kuwa ba maganarsa ake ba. Saboda haka a yanzu maganar da ma suke yi shine ba ma magana ake wai ta wato shi wato shine gwamnan Kano ba, a'a, hasali ma za a cire sunan shi daga cikin jerin waɗanda suka taɓa riƙe wato jihar Kano, domin kuwa shi bai wato shi dama can ba halattaccen ɗan takara ba ne, balantana a yi magana a tarihi ya taɓa riƙe gwamnan Kano. Saboda haka duk wani tarihi nasa za su rihe shi, kamar yadda yake bayani. Sai dai ana ganin cewa wannan shari'a mace da ciki ba a san abin da za ta haifar ba. Sai dai wasu na ganin cewa tambihi ne kawai za a ci gaba da yi kamar yadda kotun ɗaukaka ƙara ta gabatar. Abin jira dai a gani shine a wannan shari'a, shin ko Abba Kabir Yusuf zai yi nasara ko kuma rashin nasara, shin ko kuma wato Nasiru Yusuf Gawuna shine zai ƙara yin nasara. Abin jira a gani shine ku ci gaba da bibiyan mu domin kawo muku sababbin labarai waɗanda za su ƙayatar da ku. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu.